Currently, only two engines are now being fired, and we are nearly at zero velocity, vertical and horizontal. We were hovering and now we are approaching the moon surface.
Wata mai sanarwa kenan a yayin da jirgin ke dab da sauka a tsandaurin wata, ke cewa a yanzu injina biyu ne kawai ke aiki, kuma ana gab da tsayawa cak a ɓangare biyu, kuma ana tunkarar kan wata.
जी हाँ, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हम lander module
People are applauding. Let us all wait to hear from the Secretary,
lander module.
Jim kaɗan sowa ta ɓarke a cibiyar kula da harkokin sararin samaniya na India ta samun nasarar saukar wannan jirgi a bisa doron wata.
Department of Space and Chairman ISRO, Shri S. Somnath.
Sir, we have achieved soft landing on the moon. India is on the moon. Sir.
Shugaban wannan aiki kenan ke cewa sannu a hankali India ta sauka a wata. Shugaban ƙasar India Narendra Modi, wanda ke halartar taron BRICS a Afirka ta Kudu, ya ce wannan alamun nasara ne na samun sabuwar ƙasar India.
It's not just India's alone. This is a year in which the world is witnessing India's G20 presidency.
Ya ce wannan nasara ba ta ƙasar India ba ce kawai, a yau duniya na shaida shugabanci mai inganci na ƙasar India. Ana dai ganin wannan nasara ta India za ta ƙara mata daraja idan duniya, ta mayar da ita babbar mai ƙarfi ta fuskar binciken sararin samaniya. Nasarar ta India kuma ta zo ne 'yan kwanaki bayan da jirgi irin wannan mai son sauka a doron wata na ƙasar Rasha ya tarwatse. Wannan ne dai karo na biyu da India ta yi ƙoƙarin sauka a doron wata. Mutane da dama na ƙasar kuma sun zauna a gaban talabijin suna kallon abin da zai wakana, bayan da a wancan karo na farko ƙasar ba ta sami nasarar wancan aiki ba. Wannan aiki da na ƙasar ta India ya lashe sama da dala miliyan 74.
Sir, we have achieved soft landing on the moon. India is on the moon.